There, sunana Yusuf Kasim. Ina farin cikin sake kasancewa da ku a Hausa Coding Studio. Hanya ce ta gano weakness, wato rauni a cikin computer system ko kuma a cikin network, domin yin amfani da shi wajen ɓalla security, a sami hanyar shiga zuwa ga personal data ko business data. Shi ne wanda yake gano weakness a cikin computer system ko kuma network domin samun hanyar shiga cikin kwamfuta ko network. Mafi yawancin hackers masana ne a computer programming da kuma ilimi akan computer security. Hackers an raba su kashi daban-daban, amma an fi sanin guda biyu zuwa uku. Na farko, white hat ko kuma ethical hackers. Na biyu, black hat. Na uku, grey hat. Ethical hacker shi ne yake gano weakness a cikin computer system ko kuma network bisa izinin mai kwamfuta ko kuma network ɗin. Sannan ya kawo solution, wato magani na wannan matsalar. Black hat hackers su ne waɗanda suke kutse cikin computer system ko kuma network ba tare da izinin mai kwamfutar ba ko kuma network. Grey hat hackers su kuma suna tsakiya ne tsakanin black hat hackers da kuma white hat hackers. Su suna kutse ne cikin computer system ko kuma network domin su gano weakness, wato rauni a cikin computer system ko network, sai su sanarwa da wanda ya mallaki wannan kwamfutar ko kuma network.